Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci. Yayin da mutane suke ta cece kuce a dangane da Murja Ibrahim Kunya, wanda suke ganin cewa duk lokacin da ta yi shara sai ta ɗauko ta ɗora a cikin dandalinta na TikTok, wanda kuma har ya ba mutane damar faɗan albarkacin bakin su, wanda a wannan lokaci ma sai aka ga Murjar ta ɗora daga inda ta tsaya, duba da yadda ta je shara. Ta ƙara ɗorawa a cikin shafin nata, duba da dama ta ɗora, sai kuma ta ƙara ɗorawa, wanda dama kuma tunda ta ɗora a farko ake ta hayaniya da cece kuce a dangane da ɗora sharar tata da ta yi, amma hakan bai mata ƙasa a gwiwa ba, ta sake wata sharar again, ta sake ɗorawa a shafin nata na TikTok, wanda hakan ya matuƙar bawa mutane mamaki a matsayinta na wacce ake ganin cewa kamar za ta yi girman kai a dangane da abin da aka umarce ta da ta yi. Sai dai kuma tunanin mutane ya sha bamban da yanayin ita Murja yadda ta gudanar da abin da take ganin ya dace da ita. Wannan ya yi matuƙar bawa mutane mamaki ƙwarai da gaske yadda Murja Ibrahim ɗin Kunya take ɗauko sharar tata tana ɗorawa a social media, amma hakan ya tayar da baya da ƙura, wanda ya haɗa ta da mutane da dama, wanda mutane suke ganin cewa Murjar tana yin wannan abu ne ina ganin dan an tilasta ta a kan cewa in dai har ta sharar sai ta ɗauka ta ɗora a shafinta, wanda kuma ana cewa hakan ba hakan bane, kawai ra'ayin ne na Murja, wanda ake cewa an sa masu kula da su a wajen sharar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene gaskiya al'amari akan me yasa Murja Ibrahim Kunya take ɗora wannan sharar tata a shafinta, ku fara danna mana subscribers, haka zalika da ƙararrawar sanarwa. Murja ta yi bayani, haka zalika ta bayyana manufarta na ɗauko shararta ta ɗora a shafinta na sada zumunta, wanda ake ganin cewa kamar hakan bai dace da ita ba, wanda ita kuma a nata ɓangaren take ganin yin hakan shine cinyewa kuma haka ne daidai, wanda ta nishaɗantar da mutane a dangane da maganganun da ta, haka zalika ta ilmantar da mutane, haka zalika kuma ta jawo zagi akan wasu mutanen, duba da cewa mutane ko da mutum goya mahaifiyarsa kake fa ba za ka iya mai ba, haka zalika mutum wani kuma ko da ko mai kai mai lalle babu shakka ba zai ji haushinka ba. Dama ita duniya ba a tare an zama ɗaya ba, wanda Murja ta je cikin bayanin ta kai tsaye tana bayyana wa duniya cewa ita wannan yin shara da take yi tana ɗorawa a cikin shafin nata ba komai ne ya jawo ba in ɓacin mutane su daɗa fuskantar ta kuma su fahimci cewa ita bata ce lalle wannan rayuwa sai an yi ta kamar yadda aka saba yi kullum ba. Ita jarabawa da kake gani tana wuyan kowane ɗan adam. Duk mutumin da ya yarda da wata jarabawa, walau mai kyau walau mara kyau, shine nan cikakken ɗan adam. Mutumin da baya yarda da kaddara, to lalle babu shakka wannan ka kira shi da butulu. Haka zalika mai wa Allah butulci ba mai wa ɗan adam ma butulci ba. A matsayinka na mutum musulmi ka yi wa Allah butulci, to kuma wane ne ba za ka yi ba? Ni wannan kaddara ta ce wannan ɗauko shara in ɗora a cikin dandalin na TikTok, haka zalika hukuncin da aka yanke min kaddara ta ce. A dangane da mutanen da suke cewa in gudu in daina yin wannan sharar, hakika da za ku gane cewa wannan abu da kuka yi tafka kuskure ne, kuma ni ina ganin idan na gudu mahaifina fawa zan ba waye zai kula da shi, duba da cewa ina son mahaifina ƙwarai da gaske. Wannan maganar da ta yi ma bata sha ba wajen ganin cewa yadda mutane suka ƙara fitowa suna faɗan wani albarkacin bakin nasu a dangane da cewa mahaifinta wa za ta barwa, wanda mutane suke ganin cewa ai bai kamata ta yi maganar mahaifin nata shi kaɗai ba, wanda ya kamata ma ta tsaya ta yi magana akan cewa yaya maganar mahaifiyarta, duba da cewa ita ma mahaifiyar tata tana da haƙƙi da ita. Sai dai kuma mutane uzurin da ba su yi wa Murjar ba, shin mahaifiyarta tana nan tare da mahaifinta ko kuma tana raye ko ba ta raye, ba san da haka ba, amma kuma sun hau faɗan abin da iya suka ji a kunnensu. Lallai hakan ya yi matuƙar rikirkita mutane a dandalin na TikTok, irin wannan magana da Murja ta yi da kuma su ma irin abin da suke mayan mata. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin menene zai ci gaba da faruwa. Tashar AMD TV Hausa ta ku ci.